Assalamu alaikum. Barkan ku dai traders. Da fatan kuna lafiya. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu buɗe trade account. Abin da nake so ku fara duba da farko, in kuka shiga trade, ku fara zooming chart ɗin ku ya koma kamar haka, ku duba ku gani in yana yin down ne, yana ƙasa. To, duk position da ka samu na sell, sai ka samu ka yi taking opportunity. Kamar yanzu za mu buɗe sell a nan gurin kamar yadda kuke gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, in kai zooming chart ɗinka za ka gani wannan chart ɗin gashi nan, kuna gani alama yana yin ƙasa ne. To, shi yasa muka buɗe wannan. Bari mu duba wani kuma daban. Bari mu ga a misali wannan mai plus ɗin wanda yake saman nan. Shi kuma in kuka yi haka, shi ma kun ga wannan duk down yake tafiya. Kun gani yana yin tafiya ƙasa. Bari mu duba wani. Kun ga wannan shi kuma in kun lura za ku ga chart ɗin shi yana sama ne. Kun gane, yana sama amma kuma yana so ya dawo ƙasa. Kun gane? Kun gani? Yana so ya, to a wannan position ɗin da ya buɗe gurin green ɗin nan, gurin wannan green ɗin da ya buɗe na saman nan wannan, to daga nan gurin ya fara reversing, shi kuma za ka iya buɗe sell. Amma a misali, for example, bari in nuna muku wani abu. Kun gani, wannan duka yana tafiya down trend ne. Yanzu yawanci trade namu suna tafiya a down ne. Kun gani, wannan muna cikin profit. Kun gani, mun samu 14 gashi nan nan wanda muka yi SDARS ɗin nan. Kun gani, muna cikin profit. Kamar yadda kuke gani, SDARS gashi nan. Kun gani? Kun gani, yanzu kamar yadda yake down ɗin nan, in zo zai buɗe position na buy. To gaskiya ina ba da shawari kar ku shiga trade at buy. Tunda kun ga ya juya yana yin ƙasa ne. To kar ku buɗe, ku bari ya ku samu opportunity na sell a gurin, sannan sai ku yi selling. Kun gane ai? Bari mu ƙara duba wani opportunity na entry before expiry time ɗin yayi. Wani duka market ɗin suna yin down ne. Kun gani duka, oh, kun ga kamar wannan shi ma up trend yake tafiya. To in ka samu opportunity na sell amma ya fara komawa ƙasa kamar yadda kuke gani. Yanzu haka za mu dinga bin su muna duba, muna shiga trade, muna duba opportunity. Muna duba. Kun gani, wannan za mu jira ya kulle wannan a red ɗin nan, sai mu yi sell a nan gurin. Tunda kun gani gashi nan yana ɗan yin up ne haka, amma kuma yanzu ya dawo yana reversing, yana so ya yi sell kamar yadda kuke gani a nan gurin kenan. Sannan kuma masu samun matsalan cewa suna blowing account nasu ko da ace sun bi strategy, gaskiya abin da ya sa kuke blowing account naku zuwa ɗaya shine akwai greed, akwai rena profit da ake samu a kasuwa. Abin da yake jawo wannan abin kenan. Za ka ga mutum cewa ya shiga trade yana da ɗan $10 account nashi, instead of ya ɗan yi haƙuri ya dinga bin abu a hankali, ya yi loss ɗin $2 ya haƙura. To amma ba zai yi hakan ba. In ya yi loss ɗin $2 ɗin ba zai haƙura ba. Kamar yadda kuke gani, kun ga mun ƙara buɗe wani position a sell kenan. Bari mu ƙara duba wani, bari ina zuwa. Wannan NZD CHF. Bari mu ƙara duba wani position a nan. Za mu yau kamar yanzu wanda kuke gani, kun ga wannan up trend ne. Kun gani ya zo shi ya gama yin jan nashi, yana komawa kuma yana yin buy. To kamar irin wannan trade ɗin shi kuma buy position, yawanci in dai kuka ga market yana sama, yawanci duk inda kuka ga buy position a nan gurin da ku mai da hankalin ku. Ku shiga. In kun duba a nan trade ɗin, duk wani buy position da kuke gani dukansu a profit suke. Ɗaɗɗaya ne, ɗaya ne zuwa biyu a nan gurin complete tun daga nan chart ɗin wurin 29.3 ɗin nan zuwa nan ba a profit ba, amma duk sauran duka a profit suke. Kun gani, in kun lura kamar yadda kuke gani, muna cikin profit wannan ma, kun gani, mun kulle. Yanzu account namu ya koma $15 kenan. Kun gani, 15.50. To abin da ya kamata ku yi kawai, abun ba wani wahala ba ne, kawai ka tsaya ka ƙara fahimta ne. Insha Allah in ma ba ka fahimta nan ɗin, ba ka ganewa, zan yi ƙoƙarin yin shi a system, shi ma zan ɗaura in Allah ya yarda. To kamar yadda kuke gani, account ɗin jiya ne aka yi deposit na $10 ne. To jiya ma da ba dan akwai trade ɗin da na yi su da ɗan na zo by mistake na danna shi, na danna down ɗin nan da sauransu haka. To da ya kasance ina cikin profit ne.
Kamar yadda kuke gani, market yanzu ya ɗan fara juyawa a nan gurin, kamar yadda kuke kalla. Yanzu haka yana so ya yi reversing. Market ɗin ya ɗan fara reverse. To in dai har ya kulle a full a candle ɗin nan, wannan candle ɗin ko gashi ya kulle a full kamar yadda kuke gani. Za mu iya taking position a nan. Bari mu yi sell a nan. Na 1 minute. USD PKR. USD PKR ga shi nan kuna gani mun buɗe position. Bari mu duba wani pairs a nan kamar yadda kuke gani. To kun ga wannan yana tafiya shi ma a down ne. To in ya baka position na buy, to kar ka yadda ka buɗe position na buy a nan gurin. In kuka ga market yana juyawa, yana reversing kenan, yana komawa sell. In ya baka position na buy a irin nan gurin, kamar yadda candle ɗin yake, kuna gani yake yin sama. To in ya baka, kar ka yadda ka buy a gurin, sai ka bari sai ya zo sell position. Sai ya baka that duk wannan inda zai yi, duk green inda zai yi, kar ka yadda ka shiga market. Sai ka bari sai wannan ya kulle, na gaban shi ya kulle. In ya baka sell a gurin, sai ka shiga. Da fatan kun fahimci abin da nake nufi. Dan in a misali, like irin ɗin bari yi zoom da kyau bane in nuna muku abin da nake so in nuna muku. But amma kamar yadda kuke gani, wannan trade da muka yi a wannan ya zamo loss. Bari mu duba wannan ɗin shi mu gani. Kun gani ya yi loss. So mun je muna da loss ɗaya. Kun gani mun yi trade guda biyu, muna da loss ɗaya. Yanzu bari mu duba a nan gurin. Wannan bari in ya tashi kullewa za mu buɗe position namu a sell ne. Bari mu jira ku gani. Bari tun da mun yi loss, bari mu ce to mu yi adding ɗin wannan capital namu. Mu sa shi a misali a $2. Za mu yi sell kenan a gurin. Bari mu jira. Zai kasance cewa in mun kasance a cikin profit, mun yi recover na loss da muka yi. In kuma mun yi loss, to sai mu haƙura da market kamar yadda kuke gani. Mun gani. Yanzu mun yi sell na $2 kamar yadda kuke gani. Ga nan sauran currencies ɗin ma, ga Bitcoin nan shi ma za ku iya trading nashi, amma shi gaskiya percentage nashi bai da yawa. Kwata-kwata 46% da aka samu return. Kun gani, is too risky kamar yadda kuke gani. Amma za ka iya, ga commodities nan, commodities, crypto, ga su nan. Wannan 85 85 ne, su silver, su gold, ga su nan duka suna nan. Ga stocks ma, su Amazon, Facebook da sauransu. Amma yanzu muna trade namu akan currency ne.
Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend Rose à la main, à part elle, il n'attend rien.
Muna trade namu akan currency kamar yadda kuke gani.
Rien autour.
Kamar yadda kuke gani, wannan trade namu ya dai kulle a profit, kun gani. Mun samu yin recover ɗin loss ɗin mu kenan. Kun ga yanzu muna da $16 a cikin account namu. To in kun lura ku gani trade ɗin da muka yi completely. Kun ga na farko profit, na biyu profit, na uku ya muka yi loss, sai muka sa $2, sai muka samu 3.71 nan, 3.76. Kun ga mun sa 2 mun samu 1.76, mun samu, mun yi recover ɗin loss mu, sannan kuma still muna profit na 7.6, 0.76. To wannan shine a taƙaice dai yanda ya kamata ku dinga bin abubuwan. Fatan kun gane. Kun gani? To wannan da shi. Kamar da nake muku bayanin ɗazu, in market kuka yana tafiya a sama ne, to duk wani position da kuka gani na sell, kar ku ɗauki opportunity a shi. Shine ɗazu na so in nuna muku. To kun gani a nan candles ɗin ɗazu ya ba da buy, ya ba da sell, ko a nan gurin ya ba da sell. Kun ga da na shiga sell ɗin sai ya buy. To kun gani sai ya kulle mana a profit, a loss. Gani kuma gashi yanzu yana ƙara komawa buy position nashi kamar yadda kuke gani kenan. To wannan dai shine a taƙaice. Sannan kuma na risk free wannan ɗin nan, wato risk free code ɗin nan, in ka shiga gurin market kamar yadda na muku a wannan promo code ɗin, abun da suke magana a kan shi shine, in suka baka free risk $3 nan, da suna so ka dinga shiga trade da $3 ne. Ka shiga trade da $3, duk wanda ka samu loss kuma guda sau ɗaya yake amfani, kai amfani da shi sau ɗaya shi kenan ya expire. Suna.
Ka samu kai pro, kai ta trade da $3, kana samun profit. In ka samu loss sau ɗaya na $3, sai ka je ka kwafo ID nashi. In ka kwafo ID nashi, sai ka zo ka nan, sai ka danna use. Za ga gurin da ya already use in za ka danna use, za ka kwafi ID ka na wannan ka sa shi na trade ɗin da kai loss ka sa shi, sai ka danna activate. Za ga $3 ɗinka ta dawo kan account naka. To mu ka san mun yi amfani da $1 jiya, sai yasa kuma ko na 0.5 ne ka yi amfani da shi, inda kan $3 ne ka riga da ka yi amfani da code ɗin, promo code ɗin ba zai ƙara aiki ba, sai dai in sun baka wani. To kuma ina ji the same method za a ƙara bi ka ƙara musu su ƙara baka wani promo code ɗin. Wannan dai shine a taƙaice kamar yadda kuke gani, nuna muku yadda abubuwan suke yanzu. Kun lura yau da safen nan, yau nawa ga wata? Yau 10 ga wata, kun gani? 10 ga wata, ƙarfe 10:34 na safe kenan yau. Kun gani? Wannan shine a taƙaice dai yadda za ku ringa trade, kuma in Allah da ku ringa samun profit. Kun gani wannan market ɗin, za ku ringa duba irin haka. Kun gani yana tafiya up ne. To duk wani position da kuka samu na buy shi ya kamata ku yi, ku bi. Kar ku ringa bin position na sell. Shine kawai abin da ya kamata. Kun gani yanzu yana market yana so ya koma down. Market yana so ya koma down. Kun gani? To yanzu a nan gurin market yana so mun buɗe position na $1. To bari mu jira shi wannan mu gani. Bari mu jira. Bari mu ɗan tsayar da bidiyon.
Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu, kun ga trade namu ya kulle a profit. Kun gani? Yanzu muna cikin $17. Alhamdulillah. To kamar yadda kuke gani dai, wannan shine a taƙaice. Duk da ma wancan kun gani ya kulle a wannan, amma kun ga yanzu market namu yana komawa down. Kuma yanzu kun gani a nan gurin ma the same sell, za mu iya buɗe position na sell again kamar yadda kuke gani kenan. Za mu iya ƙara buɗe position na sell a wannan candle ɗin ya zo kullewa. A wannan candle ɗin da kuke gani. To bari mu ɗan jira. Saura seconds, saura 20 seconds. Kun gani yanzu market yana so ya koma baya kenan, ya yi down. Market yana so ya koma down. Second 6, 4. In ya kulle a green, kar ka yadda ka bi shi. To kun gani yanzu bari mu jira time ɗin yayi, sai mu sake bidiyon. Tunda kun gani ma tun daga yanzu alaman yana down ne, yana komawa ƙasa. Bari mu ɗan yi skipping na kar bidiyon ya ci gaba da yin tsayi. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu, kun gani kulle a profit again, alhamdulillah. Kun gani yanzu muna 18 daga $5, daga $10 suna na muku bayani mun shiga, kun gani. To yanzu shine da a taƙaice wannan abun da nake so nuna muku. Kun gani yanzu market ya fara reversing, ya fara juyawa daga nan guri. Kun gani sama tafiya up trend ne. To yanzu kun gani market ya fara komawa ƙasa. To shine duk wanda ka samu nan kuma opportunity na sell, za ka yi sell ne. In ya baka buy, kar ka yi buy. Ko ya baka profit ne, kar ka yi buy, ka bari ya baka opportunity na sell sai ka shiga. Wannan dai shine a taƙaice abin da nake so in nuna muku. Wani masu trading a waya, dan yawancin ku na san da waya kuke trading, ya kamata ku dinga following wannan procedure. Kuma lokacin da ya kamata ku dinga trading daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 4 ko 5 na yamma haka. Daga wani lokacin da ya kamata ku dinga trading. In ya wuce wannan lokacin, ku haƙura, kar ku dinga shiga trade a wannan lokacin. Da fatan kun gane. To, na gode sosai. Duk kuma wanda yake da wani tambaya, insha Allah zai iya DM ɗina ko ta WhatsApp, tunda na sa number na ta wannan WhatsApp a group, ko kuma ta Telegram ɗin duka, insha Allah ta'ala. Ina free zan wannan naku in Allah ya yarda. I will guide you through.
Yawwa, sannan kuma abin da nake so in ƙara muku bayani a kai shine wannan abubuwan da nake nuna, waɗansu za su ce kai ba su gane wannan abun ba. To akwai course da na yi, only 10,000 ne course. Insha Allah in dai har ka sayi course, in Allah ya yarda za ka samu komai da komai. Wannan strategy ɗin da nake aiki da shi da kuke gani nake profit, nake zama samun profit kamar yadda kuke gani a nan gurin. Bari ku gani, kun ga trading history na, trade ɗin da na yi yau completely, kun gani yau gashi nan yau June 9 ko or 10 fa, wannan na jiya ne, 6 na jiya ba, eh, ina ji shi ne na jiya. To yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yau, kun gani gashi nan na farkon da na buɗe, na farko profit, na biyu profit, na uku sai na samu loss, shine na sa $2 kamar da na yi bayani a cikin course na kenan.
Na samu $2, gashi nan na samu profit ɗin 3.76. Na yi recover ɗin loss ɗina na wannan $1 ɗin, kuma yana da profit still na 0.76. Sannan kuma kun ga na ƙara buɗe wani trade, shi ma profit, ga wani trade profit. Kun gani yau 10 June kenan, trade ɗin da na yi a June yau ƙarfe 10 kenan na safe. Kun gani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Na buɗe trade guda shida successful, kuma guda biyar ina cikin profit, tunda shi shidan ma shi ma na recover ɗin loss ɗin shi, tunda har da profit ma a ciki 1.76 na samu, kuma wannan loss. To wannan shine a taƙaice. Duk wanda yake da buƙatan yake so ya sayi course ɗin, insha Allah ya yi join Telegram ɗina, za ka samu link ɗin join na group ɗina wato a ƙasan bidiyon nan. To za ka yi join group, za ka je ka samu details ɗin da kake buƙata. In kana interested za ka iya siyan course ɗin, 10,000 ne kawai, babu tsada. Insha Allah kuma za ka koyi abubuwa da yawa akan binary option trading in Allah ya yarda. Wanda yake da tambaya ko wannan, akwai link ɗin join na group na Telegram a ƙasa bidiyon, Allah ya yarda sai ka je ka duba in Allah, insha Allah in kai contact ina duk wani question da kake da shi, in Allah ya yarda kamar I am ready for answering your question in Allah ya yarda. To wannan shine dai a taƙaice.
Cet homme est venu me voir pour parler. Et même s'il était tard, qu'on m'attendait pour dîner, je savais que
To bari mu ƙara samun wani opportunity ɗaya mu shiga trade a nan gurin.
Sourire. J'ai vu ses yeux Noyés dans un soupir.
Kamar yadda kuke gani. Let's wait for the time.
J'ai pu sentir son cœur vibrer à 100 à l'heure.
$1.
Et soudain j'ai pris peur quand je les entendais.
Yawwa, kamar yadda muke wani yanzu, wannan shine last trade namu da zamu buɗe insha Allah. Yanzu za mu yi sell a nan gurin. Mun yi sell kamar yadda kuke gani. Bari mu ɗan yi skipping bidiyon zuwa lokacin da zai kulle. Sorry, bari mu yi skipping bidiyon zuwa lokacin da zai kulle. Sai mu gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani a nan gurin, kamar yadda kuke gani profit, kun gani still muna profit, muna 17, muna $19 yanzu, kun gani. Duk da ma sometimes network nasu yana ɗan maƙalewa haka, amma dai still muna profit kamar yadda kuke gani kenan. To alhamdulillah, yanzu mun yi trade ya kama guda bakwai kenan, kuma dukansu a cikin trade guda bakwai ɗin nan completely muna profit ne. Kun gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan na bakwai ɗin mun yi loss mun sa, amma $2 mun yi recover ɗin loss har da profit na 0.76. To a taƙaice duk wanda yake buƙata in Allah da na sayan course ɗin nan, kamar yadda kuke gani ga history na, wannan shine history na trade ɗin da kuke gani. Duk gashi nan, duk trade ɗin da na jiya ma gashi nan, trade ɗin da na yi complete ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun gani kwata-kwata jiya loss guda biyu kawai na yi a trade ɗina. Sannan kuma ga wannan ma shi ma in kun lura, wannan shine na yau, gashi nan completely. To wannan shine a taƙaice. Kun gani from wannan from $10 to kusan $20 a kawai ɗan just trade ɗin da bai wuce guda takwas zuwa 10. To wannan shine a taƙaice dai. A gode. Wanda yake da buƙata yake so ya siya course ɗin zai iya DM ɗina, wato ta zai join Telegram ɗina, sannan ya yi DM ɗina, zai samu contact wannan ɗina ta Telegram ɗin. In ya join zai dudduba abubuwan, sannan kuma zai iya contacting ɗina. Yawwa, insha Allah, na gode, sai na ji ku. Duk wanda yake interested kenan ba wai a kawai bayan Allah da indai har ka samu ka trading course ɗin nan, to Allah da trading a binary option zai zama ma sauƙi. Kamar yadda kake ganin wasu suke samun kuɗi da yawa a binary trading, kai ma za ka samu kuɗin nan insha Allah in dai har ka sai course ɗin nan kuma ka mai da hankali ka tsaya ka fahimci, ka karanta, ka yi amfani da abin da ka koya a cikin course ɗin nan insha Allah. To na gode, sai anjima. Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, kamar wanda suke, yawwa, assalamu alaikum. A wanda suke tambayan cewa ana maganan group ɗina. To wannan a taƙaice shine dai group ɗin na, gashi nan na Telegram. Kar ka je ka shiga wani group daban ko kuma wani ya yi amfani da bidiyon wajen scamming na mutane. Wannan shine group ɗin na kamar yadda kuke gani. Gashi nan. Komai da komai. Wannan shine da link ɗin group ɗin, ga nan logo. Kamar yadda kuke gani. Wannan shine in ka shigo group ɗin.
Shine da a taƙaice. Na gode. Duk wanda yake in ka har ka zo ka shiga group ɗin ka ga ba wannan group ɗin ka shiga ba, ba mai wannan logon ka shiga ba, to wannan ba shi bane group ɗina. Group ɗina shine wannan kamar yadda kuke gani. Ga nan username ɗina a nan gurin. To wannan shine a taƙaice dai. Ɗan ƙarin bayani da nake so muku.
Je veux qu'on m'écoute, oui, je veux qu'on me comprenne. Je veux
Wannan to shine, wannan shine group ɗin na. Na gode.
Pourquoi je suis là.
Na bar ku lafiya.
Et je marche seul, caché sous mon ombrelle. S'il te plaît, ne te moque pas de moi.